Sokoto, Sokoto ta Yamma, Sokoto ta Yamma. Ubangiji Allah ya tabbatar da nasara. Mai girma gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Zefar Matawallen Sokoto, da dukkanin jama'ar da suke nan, jama'a maza da mata, yare da manya, assalamu alaikum. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah, ya tsira da abinci Allah su tabbata ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka gani, mun taho Tambuwal domin mu sada zumunci kuma mu yi godiya, ba kamfen mun ka taho yi ba. Ina so in ƙara jawo hankalinmu da wasu abubuwa guda biyu. Jama'a, ina so in ƙara yi mana tambihi. Girma da ɗaukaka Allah ɗaya ka iya bashe shi. Idan Allah ya ɗaukaka mutum ya ba shi girma, kace ka yi jayayya da shi, to ba da shi kake yi ba, da Allah kake yi. Sannan Ubangiji ya faɗa mana, idan Allah ya maka baiwa kai yi mai godiya, zai ƙara ma. Idan ko ka kuturce mishi ha, to wannan baiwar da Allah ya yi mana ta wannan bawa Allah Aminu Waziri Tambuwal, muna ƙara ma Allah godiya da ita. Jama'a Tambuwal da jama'a jihar Sokoto baki ɗaya, mu sani kada wani ya ruɗe mu da wata magana ko wani abu. Mai girma gwamna ya yi jagoranci na alheri, ya yi muna ayyuka na alheri a cikin garin Tambuwal da ƙaramar hukumar mulki ta Tambuwal. Ba mun taho mu haɗe ayyukan da Aminu ne ba. Tun da hitowarmu da Sokoto, bisa ga aikin Aminu Waziri Tambuwal muke har bisa ga nan. Tun yana speaker, wannan aiki ne na constituency project nashi har zuwa Jega. Ga ayyuka nan na asibiti da aka kawo, ga tituna, ga aikin ruwa. Ban san wani abu da wannan bawa Allah zai yi mana ba wanda ya wuce wannan. Ƙarshe ƙof shi aza mu bisa ga hanya wadda ta ƙwarai. Mu san Allah ka yi, shi ka basuwa, shi ka hanawa. Duk abin da Allah ka yi ya riga ya yi, abin da ya rage tuma yawa. Haka ina kira ga al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Tambuwal, ku sani wannan baiwar da Allah ya muna, mu riƙe ta da.